To jama'a masu kallon da sauranmu, barkanmu da haka da kuma sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ba tare bata lokaci ba, sunana Anas Garba Gusau, nake muku barka da haka. To yau labarin mu abin da ya shafi masu cire aljannu ne. Ya je yana cire ma wata yana aljanu, sai yana saka mata hannu ta ƙarƙashinta. Sai kuma da aka kama shi, shi ma ya ce aljanun shi sun tashi. To ba zan cika kun surutu ba, bari mu je mu ga wannan labari.
Yake samun hannun shi a ɗuwaiwaina, kuma yana samun a baya.
Shi wa kenan?
Shi wanda yake min maganin.
Yanzu me kike ji a jikinki? Kina jin wani abu ne? Ha?
Maganin me yake miki? Kin san irin magungunan da yake baki? Suna miki amfani?
Na ƙasa ne.
Ana barin ki ke ɗaya da shi ne a ɗaki? Eh?
Kuma da shi ake mun wanka.
Shi?
Ana mun turare.
Amma kin san sunan shi, shi mai maganin? Hmm?
Na'am? Kin sani? Eh? Faɗa mana, hannu da me yake sa miki?
Da waya.
Da kuma a hannun, da hannu da me yana sa miki wani abu ne banda hannun shi? Eh? Na'am?
Sunana Sa'ida Yahaya Abdullahi.
Mazauniyar ina ce ke?
Ni mazauniyar Badiko ce.
To me ya faru?
Ya zo yana ba mu kanwata magani, ba ta da lafiya. Kowane lokaci haka yana irin zuwa ya ba ta magani. To sai ran Iskokai ne suke damunta.
Me ke damunta? Ko kuka je gurinsa?
A'a, yana ba mu wata magani ne a nan cikin unguwa, shine aka haɗa shi da mama A nan Badiko.
A wace unguwa?
Aka haɗa shi da mamana da yake tana tare da yarinyar ba ta da lafiya. Sai aka ce zai dinga zuwa ya bata ma, ya ce zai iya bata magani. To sai yana zuwa haka, in ya zo zai ɗauki kullun turare haka, kullun magani haka zai bada, ya ce a yi mata wanka ko a yi mata turare da shi ko a shafa mata. To yana zuwa wata rana sai ya zo bana nan.
Shi ya sunan shi?
Mu dai sunan shi da ya gama na ce sunan shi Baban Gida. Ya zo zai bata magani, ni ba na nan, sai mama na ta kira ni. Da ta kira ni sai tana ta kiran waya na bata same ni ba. Da ta same ni sai na ce mama ya aka? Ta ce in zo gida ana nema na. Ina zuwa sai na fitar da ƙofar ɗakin mu da takalman maza, sai na yi tunanin ma yarinyar ko ta rasu ne. Da na shiga ɗaki sai na same shi. Na same suna zaune da mama na suna bayani, sai ya ce an zo za a yi magana da aljanun ƙanwata, amma sun ƙi haihuwa, an ce sai na zo. To da na zo shine ya kama min kaina wai zai cire min aljanu. Na ce mishi ni bani da aljanu. Na ce da Allah ya sake ni, ni bani da aljanu. Na ce san su zai su nema aljanun su in za su nema, ni kan bani da aljanu. Sai yake magana cewa wai zai yi magana da Nana Aisha. Wai Nana Aisha tana son ta yi magana da ni, amma ya tsugunna zai sa min hannu ta gaba. Na ce a ni fa ba ya iska bace, ya je da mutanen shi, ni fa ba ya iska bace. Nan dai muka rabu da shi baran baran, ya tashi ya tafi. To ana nan ina ce ma ni ya daina zuwa gidanmu kwata-kwata. Sai na dawo daga Katsina ranar mama na bata nan, sai ya shigo zai ba mu kanwata magani. Sai na ce mama na bata nan. Sai ya ce Fatima tana nan? Na ce eh, tana ɗaki. Sai ya ce ya zo da wata mata in shigo da ita. Sai na leƙa na ce mishi ban ganta ba. Sai na ƙara komawa. Sai na koma, sai na ba yara kuɗi su siyo musu ruwa haka, da shi da baƙo ya je kira baƙo suka zauna. To ya ce in ba su lokaci zai sallami baƙuwar tukuna. Sai na ba su lokaci dai sallami baƙuwar, sai dai ɗan jim haka ban shiga ɗaki ba. To ina zuwa sai na da ƙanwata a rigingine akan katifa a zaune, siket ɗinta ya ɗaga. Sai na dai alaman dai irin ya taɓa ta. Sai na duba, sai na ɗaga siket ɗinta, sai na ga alaman ya taɓa ta. Sai na ce Zahariya, ta ce na'am. Na ce ya taɓa ki ko? Ta ce eh, ya sa min hannu a gabana. Na ce hannu a gaban ke? Ta ce eh, da bayana ya sa min hannu. Sai na mama mu ta zo, sai nake mata magana, sai zan bi shi. Mama ta ce ki ƙyale shi, wata rana in ya zo, tunda yana zuwa, in ya zo za a mai magana, zai daina bata magani, maganin ya isa haka. To sai ya tafi. To ni abun gaskiya yana damuna, kusan an shiga sati na uku kenan abun yana damuna. Na gaskiya ba zan iya bari ya ci mutuncin kanwata ba, ya zubda mata mutunci. Shine na ba da numban shi a kira shi, kuma Allah ya Ya ba da sa'a aka same shi aka kira shi.
Kawo yanzu akwai binciken da kuka iya yi akan wannan ƙanwar taku kuka tabbatar da ya taɓa ta?
Eh to, ni dai gaskiya na tabbatar da ya taɓa ta, amma a yanzu an mun zo da ita nan an tambaye ta, eh lallai ta ba da ansan ya taɓa ta.
Amma kun iya ƙoƙarin kai ta asibiti don binciken akan me an ga wani abu?
Gaskiya ba a kai ta ba.
Ita yarinyar me ke damunta?
Tana da iskokai ne.
To shin kun bar shi ne shi da ita a cikin ɗakin?
Eh, mama na bata nan, ya ce in bashi wuri zai bi sallami baƙuwar shi tukuna. Sai na ba su wuri, da ya sallami baƙuwar tashi, yana sallama ta ina ga to sai yayi niyyar yin abin da zai yi akan yarinyar. Ya sallame ta dan jim kaɗan, da na ga matan ta fita, da yake ta tsaya tana cewa to sai an jima. Ina shiga sai na tadda ya ɗaga ma yarinyar skirt, ya cire hulan shi ya ajiye akan kujera a ɗakin mu. Ya cire hulan shi ya ajiye. Na ga skirt ɗinta a ɗage, alaman ya taɓa ta. Ina duba sai na ga gabanta alaman gashi nan dai an taɓa ta.
Wato daman ke ma inda kin ce ya miki, ke ma ya so ya miki wannan abin, sai sa kika tabbatar yayi kenan.
tabbas ya so ya Tabbas, shi yasa na tabbatar da yayi.
To yanzu gashi yau yana hannun hukuma, me yake ga yayi a wannan gurin?
To ni dai akan kanwata duk hukuncin da ya dace a yi mishi a yi mishi. Dan ba zan taɓa yafe mishi ba, a sassauci ba daga kafa.
Me yasa? Yanzu ka san dalilin da yasa suka kira shi nan gurin?
Na sani.
Me yasa?
Abin da ya faru.
Eh. Me ya faru? Me ya faru?
Abin da ya faru.
Eh.
Ba za ku gani ba da iya sarki mai sama.
To Amma na tambaye ka, ka ce mun ka san abin da yasa aka kira shi nan gurin.
Ya bar ma Allah. Na sani mana, amma ai ba wurin na bane, ni yanzu na zo numfashi shi ne ne ɗauke.
To ka bar shi, ka ƙyale shi, ka ƙyale shi ya faɗi da kanshi. Ya faɗi gaskiya in shi ne, in ma ba shi ba ne ya faɗi gaskiya, ka fita ka ƙyale shi.
Har ga Allah.
Eh.
Har ga Allah.
Eh.
Darajar sai sai ya sadati zai faɗa muku gaskiya.
Eh.
Shi ne in ba shi bane.
Eh.
Zai faɗa muku gaskiya.
Kai waye nake magana?
Ya ɗauki Yaƙini.
Waye nake magana da kai?
Ni Abba ne.
Abba.
Ina ma haka.
Daga ina kake?
Ni na bayyana ne a jikin shi.
Eh.
Ina tare da shi ne.
To Amma Abba, Abba.
Ba tun yanzu ba. Na'am.
Kana ji na?
Eh.
Ka ce an kawo shi nan, kuma na tambaye ka me dalilin da yasa aka kawo shi, na ce ka faɗan mun mana.
Wannan na sani abin da ya faru, abin da ya faru.
Eh.
Na sani.
To menene?
Dalilin Jaririya.
Jaririya?
Eh.
Me yayi na dalilin jaririya?
Jaririya.
Eh.
Tsakanin su ne na bil'adama.
Eh.
Ni ba na tare da shi.
Ba ka tare da shi?
Ba na tare da shi.
Amma kuma na tambaye ka kace ka san abin da yasa aka kawo shi.
Abin da yasa na ce ma haka.
Eh.
Saboda ai addu'a yake tun da ya zo nan wurin.
Eh.
Kar mu bayyana. A bari ya yi hankali, magana cikin hankali.
Eh.
Ko Allah ya fidda shi.
To me yasa kuka Abba.
Domin shi yasa yake karatu kar ya rude, kar mu zo, kar mu zo koran mu yake. Wata ba'u wa mata kafa na Suleiman da uluhiyya da ayatul kursi yake karanta ce ya Allah kar ka sa wa'annan bayan Allah su bayyana jikina, Allah ka mai bayyana mun hankali na dan yi bayani yadda al'umma za su ji sai da cewa haka ni ban aikata ba, amma na ɗauki haka kaddara ne, jarabi ne, babu komai, Allah kai ne zaka fita ni. Sunayen Allah yake kira da kuma ayoyin koranmu, ba wani abu bane.
Abba.
Na'am.
Me dalilin to da yasa ka zo gurin shi?
Ni yanzu numfashi shi ne naga zai ɗauke, na shiga jikin shi ina nema.
Me dalilin da yasa numfashin zai shi?
Zai iya mutuwa ne ba zan shiga jikin shi.
Akan me an dake shi ne da zai mutu ko me aka Eh.
Ba wanda ya dake shi. Ka san me bakin ciki. Yana tunani ni Ibrahim abin nan aka yi mun, Allah ka duba mun, Allah in mutuwa ta ce tafi alkhairi, Allah kar ka bar ni a duniya, domin babu wanda yake son bakin ciki a rayuwa, babu wanda yake son bakin ciki na bila adama a rayuwa. Abin da yake tunani ke da ci alkhairi ya zama, amma babu komi. Allah ka tada mu a cikin ranar lahira ka shaida ta ba a duniya ba.
Ibrahim ko Abba ne?
Ba shi bane.
Waye ne?
Ni ne Abba.
Abba.
Ina gaya muku.
Abba.
Na'am.
Ka tafi ka bashi guri. Ina son zan yi magana da shi.
To, muna godiya da kuke jimirin kasancewa tare da mu. Kun dai ji yadda ita yarinya abin ya faru da ita, da kuma yadda yayarta ita ma ta yi bayani yadda yake faruwa da ita, da kuma shi ma wanda wato yake cire aljannu. Allah ne ya tsare mu, ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Na gode.